Talata, 4 ga watan Yuli shekara ta 2023. Kafin a ji abubuwan da muke ɗauke da su, da farko ga Murtala da kanin labarai.
Jama'a duk faɗin ƙasar Amurka suna gudanar da bukukuwan ranar samun 'yancin kan ƙasar na bana karo na 247 a yau Talata. Zaman fada ya barke a yankin Omdurman da ke ɓangaren yammacin babban birnin ƙasar Sudan, yayin da rundunar soji ta yi ƙoƙarin datse wasu hanyoyin sufurin kayayyaki. Ukraine da ƙawayenta na yammaci sun buɗe wata sabuwar cibiyar da za ta binciki shugabannin Rasha kan laifin cin zarafi bayan mamayar da ta yi wa Ukraine a shekara ta 2022.
Kanan labaran kenan. A ɓangaren rahotannin, za a ji cewa shugaba Macky Sall na ƙasar Senegal ya bayyana cewa ba zai sake neman tsayawa takarar shugabancin ƙasa a karo na uku ba. A can Najeriya kuwa, shugaba Bola Tinubu ne ya gana da wato a karon farko da sabbin manyan hafsoshin ƙasar a fadar gwamnati da ke Abuja. A yau Talata, 4 ga watan Yuli, ita ce ranar Indifenda a nan Amurka. Domin mahimmancin wannan rana ta yau ga Amurka da Amurkan, za ku ji tattaunawa akan hakan. Kamar kowace yammacin ranar Talata, yau ma muna tafi da shirin Noma Tushen Arziki wanda Hafiz Baballe kan gabatar. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraro. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari cikakkun labaran duniya.
A kuma cikakkun labaran duniyar. Jama'a duk faɗin ƙasar Amurka sun tattaru a yau Talata domin bukukuwan samun wato ranar samun 'yancin kan ƙasar na bana karo na 247. Bikin na wato bikin na samun 'yancin kai mai daɗaɗɗen tarihi ya ƙunshi jerin shagulgula na tsawon rana da suka hada da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, wasanni da gasanni da kuma uwa uba wasan wuta mai ƙayatarwa. Shugaban Amurka Joe Biden ya gudanar da bikin na yau, inda shi da uwar gidansa Jill Biden suka gudanar da wani biki tare da ƙungiyar bunƙasa ilimi ta ƙasa. Sannan kuma suka karɓi bakuncin iyalan sojoji a wani zaman makulashe. An shirya Biden zai gabatar da jawabai a yammacin yau albarkacin bikin tare da ɗimbin sojoji da tsofaffin sojoji da iyalansu tare da ma'aikatan reno da ba da kulawa a fadar White House. Ƙazamin fada ya ɓarke a yau Talata a yankin Omdurman da ke ɓangaren yammacin babban birnin ƙasar Sudan, yayin da rundunar soji ta yi ƙoƙarin datse hanyoyin sufurin kayayyaki da ɓangaren da ke hamayya da ita na rundunar tsaro suka yi amfani da su domin shigar da kayan yaƙin su a birnin. Shaidun gani da ido sun ce rundunar ta soji ta kaddamar da hare-hare ta sama da kuma na manyan bindigogin artillery. A ƙasa kuma an gwabza yaƙi a sassa daban-daban na Omdurman. Rundunar tsaro ta RSF ta ce ta harbo wani jirgin saman yaƙi, yayin da mazauna birnin kuma suka wallafa hotunan karikice da ke nuna matukan jirgi suna ficewa daga wani jirgin sama. Ba a kai ga samun martanin rundunar soji ba kan lamarin. Yaƙin tsakanin rundunar soji da rundunar tsaro RSF ya barke ne a ranar 15 ga watan Afrilu, lamarin da ya haifar da fafata yaƙi a kullum a babban birnin ƙasar ta Sudan, ya kuma ƙara ta'azzara kashe-kashen mutane da ke da alaƙa da ƙabilanci a yankin Darfur da ke yammacin ƙasar. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasa da ƙasa wato IAEA ta ba da amincewa ta ƙarshe kan shirin ƙasar Japan da zubar da ruwan tarkacen nukiliya da aka sharo daga tashar makamashi ta Fukushima Daiichi zuwa tekun Pacific. Wannan mataki ne da Tokyo ke fatan zai taimaka wajen kawar da damuwar da abokan ƙawancen yankin da kuma 'yan ƙasar ta suke da ita, ciki har da masunta da suka saba yin adawa da matakin. Daga birnin Tokyo a ranar Talata, babban daraktan hukumar Rafael Grossi ya ce shirin na Japan ya yi daidai da ka'idodin tsaro na hukumar da suka shafi muhalli da ruwa da kifi da kuma laka. Ya gabatar da bita ta ƙarshe ta buƙatar Tokyo da aka gabatar a shekara ta 2021 ga Prime Minister Japan Fumio Kishida, wanda zai bayyana shiri na ƙarshe kan lokacin da za a fara fitar da ruwan. Ana sa ran gaba ɗaya aikin zai ɗauki tsawon shekaru 3 zuwa 40 idan aka yi la'akari da ɗimbin ruwan sinadarai da ke tattare a cikin tankoki kusan 1,000 a gaɓar tekun gabashin Japan. Kishida ya alkawarin sakin ruwan zai ci gaba ne kawai idan ba zai cutar da lafiyar mutane da muhalli ba.
An jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan ga rahotonmu na farko, inda shugaba Macky Sall na Senegal ya bayyana cewa ba zai sake neman tsayawa takarar shugabancin ƙasar ba a karo na uku. Kamar yadda za ku je a wata hira da James Butty na sashen Turanci zuwa Afirka na nan Muryar Amurka ya yi da Ibrahim Kane, mai sharhi kan lamarin siyasa a Senegal, muka fassara.
For the ruling party To identify somebody who will be willing to replace Macky Sall because they are not unified.
A yayin da wasu shugabannin ƙasashen Afirka kan manne kan kujerar mulki har tsawon shekaru da neman yin tazarci, a wannan karan shugaba Macky Sall na ƙasar Senegal a ranar Asabar nan da ta gabata ya bayyana ma al'ummar ƙasar yayin wani jawabi da ya yi wa ƙasar cewa ba zai sake neman mulki a karo na uku ba. Jinkirin shugaban na bayyana matsayar tasa ma sai da ya janyo zafi a siyasar ƙasar da shafa watanni ana bori. Macky Sall ya ce yana son ganin ɗorewar demokaradiyya a ƙasarsa. Yake cewa yana tausayin al'ummar ƙasarsa kuma yana son ganin demokaradiyya ta ɗore a ƙasar Senegal. Mai sharhi kan al'amuran siyasa a Senegal, Ibrahim Kane, ya ce faɗan siyasa da ake a Senegal yanzu zai karkata daga batun cewa ba za a tazarce ga shugaba Macky Sall ba zuwa ga ko shugaban ɓangaren adawa, wato Ousmane Sonko, zai samu damar tsayawa takarar shugabancin ƙasar.
I've been watching the president for many, many years. This year is the 12 years of presidency.
Sonko dai yana fuskantar tuhume-tuhume biyu a kotu, abin da 'yan adawa suka dangana da siyasa. Kane ya ce yanzu sai a jira a ga idan jam'iyya mai mulki za ta iya zakulo ɗan takara da zai maye gurbin shugaba Macky Sall. To sai dai duk da haka, Kane ya shaida mai gabatar da shirin Daybreak Africa a sashen Turanci zuwa Afirka na nan Muryar Amurka, James Butty.
Is it possible that these charges could be dropped or they are going to go through the legal process?
Cewa jawabin da shugaba Macky Sall ya yi a daren Litinin ya nuna ƙasar ce a gaban shi. Ya ce, "Na daɗe ina bibiyar shugaba Macky Sall tsawon shekaru, har tsawon shekaru 12 da ya shafe yana mulki. Amma wannan shine karo na farko da na ji shugaba Macky Sall ya faɗi wani batu da ya taɓa zuciyar 'yan ƙasa da gwada cewa ƙasa ce a gaban shi." Rahoton James Butty na sashen Turanci zuwa Afirka na Muryar Amurka kenan. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar gizo, wato Facebook, Twitter da Instagram. Ga Murtala da cigaban labaran duniya.
To, Ukraine da ƙawayenta na yammaci sun buɗe wata sabuwar cibiya a jiya Litinin wadda za ta binciki shugabannin Rasha kan laifin cin zarafi bayan mamayar da ta yi wa Ukraine a shekara ta 2022. Sabuwar cibiyar da ke birnin Hague na ƙasar Netherlands, wadda aka kira Cibiyar Hukunta Laifukan Ta'addancin Ukraine, ICPA, za ta tattara shaidu kan matakan da shugabannin Rasha suka ɗauka na mamaye ƙasar a watan Fabrairun bara. A wani taron manema labarai na bikin buɗe cibiyar, babban mai shigar da ƙara na ƙasar Ukraine, Andriy Kostin, ya ce wannan muhimmin mataki ne na tabbatar da adalci a duniya. Masu gabatar da kara daga Ukraine da Tarayyar Turai da Amurka za su gabatar da shari'ar aikata laifuka a kan Rasha. Ƙungiyoyin fafutuka a ƙasar Zimbabwe sun kaddamar da wani jerin tarukan zaman lafiya da aka yi wa lakabi da Vote in Peace a duk faɗin ƙasar domin ƙarfafa haɗin kai da kuma daƙile tashin hankali a daidai lokacin da ƙasar ke shirin gudanar da zaɓe a ranar 23 ga watan Agusta. Masu sukan lamirin gwamnati sun yi nuni da cewa yawancin tashe-tashen hankula da suka shafi zaɓukan baya sun fito ne daga musgunawar gwamnati kan 'yan adawa da magoya bayan su. Prime Minister Chinomona na ɗaya daga cikin dubban waɗanda suka halarci taron farko da wata ƙungiyar masu fafutukar ƙarfafa demokuraɗiyya da yin zaɓe na gaskiya ta Zimbabwe ta shirya a Harare. Ƙungiyoyin fafutukar sun ce za su gudanar da jerin taruka na zaman lafiya har 150 a faɗin ƙasar ta Zimbabwe gabanin ranar zaɓen ta 23 ga watan Agusta. Zaɓukan da suka gabata a Zimbabwe sun yi fama da matsalolin tashe-tashen hankula da kuma kashe-kashen jama'a, musamman zaɓen shekara ta 2008 mai cike da cece-kuce wanda aka sake zaɓen shugaban ƙasar na wannan lokacin, Robert Mugabe.
A gaida Murtala Faruk Sanyinna da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake wayar rahotannin. Kamar yadda kuka ji, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawar keke da keke da daukacin sabbin manyan hafsoshin Wato ƙasar a fadar gwamnati da ke Abuja, babban birnin ƙasar, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Hassan Maina Kaina ya aiko mana.
Za mu kawo zaman lafiya a Najeriya. Tabbatar masa akan cewa da yardan Allah za mu yi wannan aikin ne. Za mu yi kuma.
Malam Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaron ƙasa, ke wa 'yan jaridu ƙarin bayani jim kaɗan bayan da ya jagoranci sabbin manyan hafsoshin ƙasar a wata ganawar keke da keke karo na farko da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnati ta Aso Rock da ke nan Abuja.
A Najeriya za ta canja insha Allah, za a yi aiki tsakani da Allah. An kawo mutane don za a yi aiki. Za a yi wannan aiki. Fannin aiki na yaƙi ta'addanci za mu yi aiki. Tabbas duk abin da za a iya yi da taimakon Ubangiji za mu kawo zaman lafiya a Najeriya. Yanzu muka karɓa dukkanmu da kake ganin nan, wannan satin ne muka shiga ofis ɗin. Muna shiri, mun fara wasu abubuwa, muna shiri, muna tana za mu samu zaman lafiya. Duk abin da ya kama na samu a zanna lafiya a Najeriya za mu yi da yardan Allah.
Masana irin su Shattiman ilimi na Borno, Farfesa Khalifa Dikwa, da ke cewar za su sa ido, amma duk da haka akwai buƙatar amsa waɗannan tambayoyi.
Mu zuba ido ne kuma in ba mu ga abun da ake so ba, to ana cikin demokrasiyyar na ba za a yi shiru ba, sai an ɗaga murya. Za a ɗaga murya domin an rasa rayuka ba iyaka. Rayukan 'yan Najeriya ne zama kamar na kiyashi, musamman ma arewacin Najeriya. Wayanzu din ma a lungu-lungu yawa ne rahotannin na ba a jinsu ba su kai birane, amma kusan kullum ana kakkashe mana mutane. To ina dalilin da ba za a yi amfani ba fasahar zamani ba? Ina dalilin da za a ce me ya faru? In ma akwai wasu zabon kasa daga waje, to ina dalilin da ba za a tambaya ba? Su waye ne suka kirkira waɗannan ta'addanci? Su waye ne suke ba yaran nan? Su waye ne suke tura waɗannan? Su waye ne suke ba su makamin da masu tsada? To ire-ire waɗannan tambayoyin na ya kamata a ce a zauna a gani a hada, ba kawai soji na wanda suke kaki yanzu din ba.
Shi ma shehin malami Farfesa Muhammad Tukur Baba ɗan iya mutum biyu manyan hafsoshin akwai buƙatar su amsa jerin wasu tambayoyi.
Ba abin da gwamnati bata musu ba, horo ne, ba da kuɗin aiki, a'a, ba da kayayyakin aiki, ba da makamai da sauransu. Shin menene ba musu ba? Me yasa ba mu ganin maslahan wannan? Shi za a yi su yi nazari su duba, su ne ya kamata su gaya mana me yasa suke nasara wani waje ba su yi a nan. Me ka tuna an horar da mutanen nan, ka tuna an ba su kayan aiki, me suke so kuma a mana? Su za su gaya mana. Watakila ina jin ka samu jami'in tsaro ya gaya maka.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda sabbin manyan hafsoshin za su tunkari kalubalen tsaro da yadda baibaye Najeriya ta kowane ɓangare. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoto. Yanzu kuma sai na Amurka, inda yau take ranar murnar zagayowar samun 'yancin kai, inda aka cika shekaru 247 cir. Rana ce mai mahimmancin gaske ga Amurkawa da Amurka, kuma tun daga yammacin jiya ne ake ta shagulgulan zagayowar wannan rana. Ni da abokin aiki na da muke tare yanzu haka, Murtala Faruk Sanyinna, mun kasance a farfajiyar Capitol Hill da ke tsakiyar birnin Washington a yammaci da kuma daren jiya, a inda aka fara gudanar da waɗannan shagulgula. Duk da dai Murtala, ni wannan shine karo na farko da na samu damar zuwa wannan wuri na fara kallon wannan shagali na wannan rana ta samun 'yancin kan Amurka.
Na'am. A hakika Hawa, kamar yadda kika gani, a biki ne wanda yake da tarihin gaske, a kuma biki ne da aka shirya shi ta yadda zai kayatar da jama'a, wanda ma ya taba da ma wanda bai taba kallo ba. Amma na san ke da wataƙila wannan ne karon farko da kika gani, na san ke kika sa abin da kika ji a ranki.
Eh to, gaskiya farko kan al'amari ne wanda yana da matuƙar ban sha'awa, kuma babban muhimmin abin da na lura da shi shine kishin ƙasa da 'yan ƙasan nan suke nunawa a duk abin da aka ce shafi ƙasan nan. Saboda na ga mara lafiyan da an ɗauko shi a kujera, da alama daga asibiti ma aka ɗauko shi. Akwai roba a hancin shi, akwai a bakin shi.
Amma sai
zaune yake, amma an gunguro, iyalan shi sun gunguro shi, an kawo shi wannan wuri.
Sai da ya zo ya abin nan.
To gaskiya wannan abu ya tsima ni, na yi ji daɗin wannan abu, na ga tsantsan kishin ƙasa Na kuma yi fatan da a ce mu ma can ƙasashen mu za mu riƙa sa ƙasar mu a gaba, to gaskiya da mun samu ci gaban da muke fatar gani.
Na'am, a Hawa, wannan kamar yadda aka sani, kamar sauran ƙasashe, rana ce da ake tunawa da ranar da aka sami 'yancin kai. Kin san masu sauraron mu da dama wasu suna ji in an ce America, America, sai su yi tunanin ko tana ma cikin ƙasashen da ke mamayar na mulkin mallaka, sai ya kasance ita ma an mata mulkin mallaka.
Haka.
Sannan bisa dacewa waɗanda suka yi wa Najeriya da wasu ƙasashen nahiyar Afirka mulkin mallaka, wato ƙasar Birtaniya, ita ce ta yi ma Amurka a mulkin mallaka. To sai dai nan akwai bambanci saboda
suna ai fatattakar mutanen sai da suka ga dama suka mula.
da ƙarfin tuwo aka ce
Suka sallame mu suka ce sun ba mu 'yanci.
Yawwa, to sannan a 'yancin kan nan ya samu ne tun a ranar 4, wato daidai irin wannan rana kenan, 4 ga watan Yulin shekara ta 1776. Kin ga tun ma kafin ma Birtaniya ta yi tunanin ma ta fara shiga ƙasashen Afirka ma ta je ta mamaye su ma. To tun a wannan lokacin wato Amurka ma ta sami 'yancin kanta. So kin ga yanzu akwai shekara 420 da 47 kenan.
Na'am, haka. Gaskiya tafiya ce mai nisan gaske, kuma kamar da na ce din, duk da dai wannan shine karan farko da na samu zuwa wannan dandali na ga yadda aka gudanar da wanda aka fara, domin farawa aka yi ajiya din, saboda an ce yau ne ma ranar da za a ga abubuwa.
Yauwa, amma Hawa, ai na ji kin ce mun kin tsorata ai da kika me tsorata ki ne?
To, tsoron da na ji kafin ana gaba da fara wannan wasan wuta, to wata kara da na ji, gaskiya na ɗauka ko wani ta'addanci ne aka so a yi, amma Allah ya tsare, kuma Ubangiji Allah ya ƙara tsarewa. To na ga Juli na ɗaga mana hannu, da haka masu tsaro za mu dakata da wannan tattauna tamu akan wannan bikin ranar samun 'yancin kan Amurka shekara 247. Muna taya dukkan Amurkawa murnan wannan rana. Kada kuma a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe ake ra'ayi za a iya zuwa shafukan muna intanet voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin mana gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki, wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
Wasu manoma maza da mata har da matasa a Najeriya sun koka cewa a gwamnatin da ta shuɗe ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba da umarnin a ba manoma tallafi domin su yi noma har su ciyar da ƙasa, sannan a sayar wa wasu ƙasashen duniya. A wannan shirin na noma tushen arziki, wakilar Madina Dauda ta tattauna mana da manoma inda suka bayyana matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya tare da neman mafita domin ciyar da harkar noma gaba, musamman a wannan sabuwar gwamnati shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce zai ci gaba da samarwa manoma tallafi da dabarun inganta noma domin ƙasar ta yi dogaro da kanta. Ga dai ci gaban tattaunawar.
Amma dai ku 7,000, muna da mutum sama da miliyan 211 misali a wannan ƙasa. To ta yaya za a yi a ce manoman dabbobi 7,000 har za su wadaci ƙasa?
Kamar yadda na faɗa miki a baya, mu tun da gwamnati take a Najeriya ba ta taɓa ɗaukar mai saniya da mahimmanci ko wata sana'a ce mai amfani a ƙasar nan da har za ta bata mahimmanci ba. Sai muke son a yi somin taɓi, sai su gane fa'idarta ta yadda zai sama mutane abin yi, ta yadda ta wannan 7,000 ɗin da muka fara exporting wannan naman zuwa, muka fara fitar da shi zuwa wata ƙasa, to gwamnati ta fara ɗanɗanar riba da ta ci na abin da ta samu daga fitar da naman da muke yi, wataƙila ta gane cewa muna da abin da take buƙata don za ta amfana da mu.
To bari zo wajen mataimakinka Alhaji Mamman Nur. Wannan ƙungiya taku shekarunta nawa da kafuwa?
To jama'a, assalamu alaikum. Ƙungiyar namu yanzu da ta kafu muna da shekara 2. Ƙungiya da aka haɗa ta ba ƙungiya ɗaya ba ne. Kusan ƙungiya bakwai ko takwas muka haɗa ta zama ƙungiya ɗaya. Ƙungiyoyi da dama.
Saboda haka kuna da ƙungiyar na masu noma iri daban-daban kenan, banda na dabbobin akwai wasu abubuwa da suke nomewa.
Kusan bakwai. Muka zo muka haɗa ƙungiya, ta zama ƙungiya ɗaya. Shi ne shugabanta Alhaji Bulama, Ilyasu Bulama, shi national president. Bayan haka aka zo aka zaɓi shugabannin ƙungiyar a kowane gaba. An zo an yi election.
Kowace shiya a ƙasa. Kai daga wane shiya kake?
Daga North East.
To, arewa maso gabas.
Kwarai kuwa, daga Borno nake. So da aka yi wannan ɗin, shi zan dawo a maganan mai gidan nawa. Mutum 7,000 da yake ga miki, ƙungiya tana da magoyan bayanta in kice miliyan 7 ko 10 ba ƙarya ba ne. So mataɓi ne na mutum 7,000 ɗin ba a taɓa ba mu komi ba, shi ne aka ce bari a goda da wannan ɗin.
A gwada da 7,000.
Wannan 7,000. 7,000 kuma har yanzu walakin ba a samu ba. Amma sauran ƙungiyoyi sun samu nasu. Wa'ansu sun samu biyu.
Kamar suwa? Kamar waye na ƙungiyoyi ne suka samu?
Irin kamar masu noman sun samu.
Noman kayan hatsi, kayan abinci.
Hatsi, dawa, wa sun samu nasu. Amma mu ba mu samu ba. To amma insha Allah muna kyakkyawan zaton a cikin wannan gwamnatin da ta zo a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, insha Allahu za mu samu.
To yanzu ko a arewa maso gabas har kun samu kwanciyar hankali da za ku iya noman dabbobi har ku yi tunanin ciyar da banda ƙasa ma ku iya fitar da nama?
Ƙwarai kuwa. Yanzu a Mubi kaɗai shanayen da suke shigowa daga Chadi, daga Kamaru, za a samu 10,000 kowane sati. Kowane sati.
Lafiyayyu.
Lafiyayyu 10,000. Sannan yanzu a inda nake gaya miki muna ƙoƙarin samu ma mutanenmu a North East. Akwai wani program wanda za a yi a North East. Muna so mu samu ma mutanenmu. Enda Bank of Industry. Za ka je ka buɗe a yi maka registration na certificate. Certificate company ne, enterprises. In ka samu, sannan ka je business plan. In ka yi ka gama, ka samu mutanenka biyu wanda za su zama maka me ake ce da laminta.
Wato Wanda za su yi maka lamuni cewa sun san ka, sun amince da kai.
Idan ka kawo wannan ka kawo mana, insha Allahu muna kyakkyawan zaton in Allah ya so ya yarda wannan zai samu miliyan 10. Miliyan 10 in ya samu a wata 3, in ya ɗaura wata 3 ya sayar ya sake ɗaura kuma wata 3. Wata 6 ba, sannan zai yi amfani da wannan kuɗin zuwa shekara 4. Muna ƙoƙari muna wannan a cikin wannan gaba yanzu. Insha Allah in Allah ya taimaka a North East aka fara, to muna kan wannan ɗin.
To bari zo ga 'yar uwata Hajiya Amina Kabir Mala, ke ce shugabar ƙungiyar mata manoma a Najeriya. Gaya mini yaya ƙungiyar ki take?
Salamu alaikum wa rahmatullah. Na gode Hajiya da kika bani wannan dama don zo yi magana akan mata manoma da shike ko da shike kisan mata mu ba kasafai ake tattaro mu a cikin wannan al'amuran ba. Dan maza sun fi abin nan haɓaka abubuwan ɗin, amma kuma mu ne manoma. Wanda kullum kuma ina faɗi mu mata mu ne manoma.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku ci gaban shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda kuka ji muryoyinsu da kuma wakiliyar Abuja Madina Dauda, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe sallama da ku daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Baya shi ne fi da mu, sannadin arzikin mu shi ne uwa uba. Mu dinga noma tushen arziki.
To a gaishe ka Baballe, ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da masu saurare kan turo ta imel.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Nazifi Ibrahim Rugar Malam Shagari da Abdullahi Usaini Duku da kuma Faruku Mahe Karoga da Kudu. Suka ce a daidai wannan lokacin da shugaban ƙasar Senegal yake neman yi wa demokuraɗiyya karan tsaye kuma yake neman kawo cikas ga zaman lafiyar ƙasar ta hanyar neman tazarce a karo na uku.
Ya kamata ƙungiyar ƙasashen Afirka da sauran masu faɗa aji sai ƙoƙarin taka masa birki, don kuwa zaman lafiyar ƙasar Senegal shine zaman lafiyar wasu ƙasashen Afirka ta Yamma. Sako na gaba ya fito ne daga Haɗabi Mai Kwamfuta Mai Yama a jihar Kebbin, Najeriya. Ya ce, da farko ina son ku isar min da sakona zuwa ga gwamnatin ƙasar Mali. Sani mun sami labarin sun kori dakarun sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, kana suka samo sojojin haya na ƙasar Rasha. To gaskiya muna ganin yin haka tamkar mayar da ruwa rijiya ne. Saboda haka muna kira ga gwamnatin ƙasar Mali da ta ɗauki matakin horar da matasan ƙasar su domin su sa su aikin soja, domin ko ba komai mai ɗaki shi ya san inda ke zubar ruwa. Sai sako na gaba daga Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki a jihar Bauchin Najeriya. Ya ce, salam VOA Hausa, don Allah ku bani dama in kira ga al'umma da mu daina zubar da shara a magudanun ruwa domin gujewa ambaliyar ruwa a daidai wannan lokaci da muke ciki na damina. Da fatan wannan kira nawa zai kai ga kunnun waɗanda aka yi domin su. Daga ƙarshe ya ce, nake addu'ar Allah ya bamu damina mai albarka, amin summa amin. Sai saƙon Abubakar Kawo Girgir, wanda ya ce muna kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi duba na tsanaki wajen zaɓo waɗanda za su kasance ministoci a gwamnatinsa. Zai fi kyautuwa ya duba waɗanda suka cancanta a kowane ɓangare suka fito. Kada a yi batun jam'iyya, domin dai wannan aiki ne da za a yi wa ƙasa baki ɗaya. Halin da ƙasar nan take ciki tana buƙatar ƙwararru kuma jajirtattu. Ya ce a ƙarshe yana addu'ar Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.